Ku danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna magana ne akan abin da ya shafi wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To soyayyar manzon Allah dai kamar yadda muka sani cewa tana gaba da komai, tana gaba da dukkan wata ibada, domin duk wata ibada taka idan babu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai karɓi wannan ibadan ba. Saboda haka babu wani bawa da zai je wa Allah ba tare da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam Allah ya saurare shi. Duk wanda kaga Allah ya saurare shi, to ya je da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina son mu sani dukkan wani mai girma yana ƙasan girman manzon Allah. Dukkan wani mai matsayi ya matsayinsa yana ƙasan matsayin manzon Allah ne. Dukkan wani mai daraja a wajen Allah, darajarsa tana ƙasan darajar manzon Allah ne. Saboda haka wannan annabin girma da daraja da yake da ita, in dai wato girma yana sa a so mutum, to lallai wannan annabin irin wannan daraja da yake da ita ya cancanta da a so shi. Sannan idan muka duba muka ga irin girmamawa da Allah subhanahu wata'ala yake wannan annabin, to mu ma lallai ya kamata mu girmama shi mu kuma so shi. Menene girmama da Allah yake mishi? Za mu duba mu gani cikin Alƙur'ani, duk inda Allah zai magana akan wannan annabin ba za ka ji ya kama sunansa kai tsaye ba, sai dai ka ji ya ce ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ba kamar sauran yadda yake wa sauran annabawa ba, da in ya tashi ya ce ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Salih, ya Lutu, haka yake kiran sauran annaba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda Allah subhanahu wata'ala zai kira shi a cikin Alƙur'ani, yana kiran shi cikin girmamawa ne, yana kiran shi cikin ladabi ne da biyayya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai ya cancanta dukkan wata halitta ta soma, ya dukkan wani ya so, ya cancanta kan wani musulmi so manzon Allah, domin duk wata rahama ta tattara ga manzon Allah alaihi wasallam. Allah ya rahama ma manzon Allah shine mai rabar rahama ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce arsalnaka rahmatan alamin. Allah subhanahu wataala da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu aiko ka ba idan ka za ga duk wannan lokacin da aka ita annabi sallallahu alaihi wasallam yake mala'ika Jibril ba aiko ni ba sai rahama mutane littu baki, ya ce to yanzu kai samu rahaman alaihi wasallam yake Jibril, sai mala'ika yake cewa ƙwarai Rasulullah, domin da san ne ni ban san mene tsayina ba, amma ta sanadin zuwanka Allah subhanahu wata'ala ya min kirari ya ce maba'in summa Allah subhanahu wata'ala bayan zuwanka ne ya ce me biye kuma ni amintacce ne. Saboda haka na samu rahama, na samu rahama, na samu rahama ta sanadinka ya Rasulullah. Wannan annabin annabin rahama ne, saboda rahamansa da ta game duniya baki ɗaya. Kafin zan Allahu alaihi wasallam akwai wato al'umma daban-daban da suka wuce. Kowanne al'umma idan suka saba Ubangiji, Allah yana ɗaukar hukunci ne a take a wannan lokacin. Amma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzan rahama ne, Allah ya ce wanda zai yi zunubi yayi, idan yayi ma ya nemi gafara za a gafarta masa. Sannan duk wanda zai roƙe ni ya roƙe ni, ka ce mishi ina nan kusa da shi kuma ina ansa duk buƙatarsa idan ya roƙe ni. Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita kadai ta samu wannan, ta yi zunubi ta roƙi Allah, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mata wannan zunubin. Sannan kuma ta roƙi Allah, Allah subhanahu wata'ala ya biya mata buƙatan. Domin al'ummu da suka wuce a baya idan suna da buƙata a wajen Allah ba fa su isa su roƙi Allah, Allah ya saurare su ba, sai dai me su je wajen annabawansu, ce irin su Annabi Musa, ya Musa da ulana rabbaka, ya kai Musa ka roƙa mana Ubangijinka. Haka duk al'ummu da suka wuce a baya idan suna da wata buƙata sai dai su je wajen annabinsu su sa ya roƙa musu Allah akan wannan bukatan tasu.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake annabin rahama ne, zuwansa sai ya sama wa al'ummansa sauƙi ta yadda cewan za su iya roƙon Allah a duk inda suke, har Allah ya ba da umarni cewan annabi ya gaya wa al'ummansa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Yace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa bayina idan suka roƙe ni, ni mai ansa addu'a ne kuma ina kusa da bawana a duk inda ya roƙe ni. Saboda haka wannan daraja da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai ya cancanta da a riƙe shi abin so, ba don komai ba. Duk wanda ya kuskura zuciyarsa ta zamto babu soyayyar manzon Allah, to ya yi asara, ya taɓe duniya da lahira. Domin duk zuciyar da babu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta taɓa shiga aljanna ba. Domin Allah subhanahu wataala ya riga ya yi alƙawarin duk zuciyar da babu soyayyar manzon Allah a cikinta to ba za ta taɓa shiga wato aljanna ba. Sannan ita kanta aljannar Allah ya halicce ta ne saboda ya ware suwaye masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka su a cikin wannan aljanna, suwaye maƙiya manzan Allah. Allah subhanahu wataala sai ya tanadi wato wutar jahannama, maƙiya manzan Allah baki ɗaya a tattara a zuba su a cikin wutar jahannama. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana kusanci. Zan dakata, insha Allahu a lokaci na gaba za ku ji mu da wani sabon shirin insha Allahu akan lamarin manzan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da annabi.